ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darasi na 86 kenan za mu gabatar insha Allah a karatun Sharhu Sunna, littafin al-Imam Al-Hassan bin Ali Al-Barbahari. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Za mu gabatar da sharhi akan mas'ala ta 122, wato shafi na 319. Ita wannan matsalar tana ɗauke da bayani akan ƙwace dukiyar musulmi. Allah ka tsare mu. Qala al-mu'allif rahimahullah, mawallafi Allah madaukake masa rahma, al-Imam al-Barbahari ya ce, wa'alam, kuma ka sani ya kai dan uwa musulmi, rahimakallahu, Allah madaukake maka rahma, annahu, ka sani cewa la yahillu malu imri'in muslimin, baya halatta a taɓa dukiyar mutum musulmi illa bi tibatin min nafsihi, sai fa idan akwai daɗin ransa. Baya halatta a taɓa dukiyar wani mutum musulmi sai fa idan akwai daɗin ransa. Wa in kana ma'a rajulin malun haramun, kuma idan ya kasance a tare da mutum akwai wata dukiyar haram, faqad daminahu, to hakika ya lamunci wannan dukiya, wato dole ne ya mayar da ita. La yahillu li ahadin an ya'khudha minhu shay'an illa bi izni. Duk da cewar dukiyar haram ne a wurinsa, baya halatta ga wani ya karɓi wani abu daga wajensa sai da izinin shi. Fa innahu, dalili kuwa, saboda shi mutumin nan da yake tare da dukiyar haram, asa an ya tuba, akwai tsammanin zai iya tuba. Idan ya tuba, an ya ruddahu ala arbabihi, ya mayar da wannan dukiya ga masu mallakanta, su ne arbabuhu. Fa akhadta haraman, saboda haka idan ka karɓi dukiyan daga wurinsa, ka karɓi haramun. To ita wannan matsalar ita ma matsala ce da take buƙatar bayani mai tsawo, domin haka yasa yayi ma littafinsa suna Sharhu Sunna. Wato illa kawai yana gabatar da sharhi ne akan matsaloli masu faɗi waɗanda suka tabbata daga Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah. Idan ka dubi wannan matsalar da kyau, zaka ga yayi magana ne akan abubuwa guda biyu. Ita wannan matsala tana da sassa guda biyu. Yayi magana akan sashi na farko, ya kawo magana akan sashi na biyu. Sashi na farko shine ya ce, La yahillu malu imri'in muslimin, dukiyar mutum musulmi ba ta halatta illa bi tibatin min nafsihi, sai fa idan akwai daɗin ransa. Wannan shine ɓangare na farko na maganarsa, kuma babu shakka magana ce da take da faɗi, tana buƙatan bayanin abubuwa guda huɗu. Abu na farko, maganar da yayi tana da hujja daga ayoyin Alƙur'ani. Matsayinka na mai aƙidar sunna, yana karantar da kai abin da ya tabbata a cikin Alƙur'ani kuma abin da ya tabbata daga manzon Allah. Ka san abubuwa muhimmai waɗanda za su iya zama dalilin halakarka. Wannan dalilin ya sa ya rubuta wannan littafi saboda mu kiyaye. Daga cikin abin da ya wajaba, abubuwan da suka wajaba ga musulmi ya kiyaye, shine taɓa dukiyar wani mutum musulmi ba tare da daɗin ransa ba. Wannan babban haɗari ne. Ya samu ayoyin Alƙur'ani, wanda shine abu na farko. Akwai dalilai daga Alƙur'ani. Daga cikin waɗannan dalilai akwai aya ta 188, Suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kada ku riƙa cin dukiya a tsakaninku ta hanyar cuta, in ji Allah subhanahu wa ta'ala da kansa a cikin Alƙur'ani. Idan aka ce kada ku ci, Allah yana magana ne da musulmai waɗanda suka gaskanta Alƙur'ani. Idan dai ka gaskanta Alƙur'ani, to Allah madaukake ce kada ka ci dukiyar ɗan uwa musulmi bil batil, ta hanyar cuta. Kaga magana ta dace da bayanin al-Imam al-Barbahari. Allah ya hana musulmi ya taɓa dukiyar musulmi ta hanyar cuta. Allah ya ba da misalin hanyoyin cutan, ya ce wa tudulu biha ilal hukami. Al-Imam al-Baghawi a littafin Sharh Sunna ya ce abin da Allah yake nufi da tudulu biha, wato la tu'tuha al-hukama ala sabilir rishwati li yughayyiru al-hukma. Kada ku ɗauki wani sashi na dukiya ku ba mu alƙalai saboda su canza hukunci. Wato wannan shi ake kira rashawa. Kaga ita ma hanya ce na zalunci. Li ta'kulu fariqan min amwalin nasi bil ismi, saboda ku ci wani sashi na dukiyar mutane a hanyar zunubi, shine a hanyar zalunci. Bil ismi bil zulmi, domin duk mutumin da zai ɗauki rashawa ya ba mu alƙali, yana neman a yi murɗiya. Kaga kenan yana neman ya tabbatar da zalunci. Allah ya ce kada ku yi haka wa antum ta'lamun, alhali kun san cewa ba shi da kyau. Wannan magana ta Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ba ta buƙatar wani sharhi. Da ka ji ka san abin da Allah yake faɗa. Shi musulmi haramun ne ya taɓa dukiyar wani musulmi. Haramun ne musulmi ya taɓa dukiyar wani musulmi sai da daɗin ransa, wanda shine bayanin al-Imam al-Barbahari. Al-Imam al-Qurtubi da yake fassara wannan aya, in ka duba tafsirinsa, al-Imam al-Qurtubi ya ce ittafaqa Ahlus sunna, duk malaman sunna sun yi ittifaki, wato fahimtar su ta zo ɗaya, ala anna man akhadha ma waqa alaihi ismu malin qalla aw kasura annahu yafsuqu bidhalika. Al-Imam al-Qurtubi ya ce idan ka taɓa dukiyar wani, qalla aw kasura, komi kankantar dukiyan kuma komai yawanta, daga ranar da ka taɓa sunan ka fasiki. Duk malaman sunna sun yi ittifaki a kai. Allah ka tsare mu. Ittafaqa Ahlus sunnati ala dalika. In ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi game da wannan aya, zaka ga bayanin da ya tabbatar. Saboda haka al-Imam al-Barbahari abin da yake faɗa mana abu ne wanda malaman sunna sun yi ittifaki a kansa. Haramun ne musulmi ya taɓa dukiyar musulmi, komi kankanta kuma komi yawa, haramun ne. Aya ta biyu, Suratul Nisa'i, aya ta 29. In ka dubi wannan ayar da kuma aya ta 188 ta Suratul Baqara, zaka ga ma'anar su guda ne. Allah maɗaukaki ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kada ku riƙa cin dukiya a tsakanin juna ta hanyar cuta. In ka dubi waccan aya da muka karanta, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, Suratul Baqara. A Suratul Nisa'i, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku riƙa cin dukiya A tsakanin juna ta hanyar cuta. Shine sai Allah ya halatta kasuwanci, illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai dai idan ya kasance ta hanyar fatauci ne, akwai yarda a tsakanin juna, akwai yarda a tsakanin juna. Kai ne kana sai da abu, ni ina buƙatar abin, na zo na ce ina son wannan kaya, ka ce kuɗinsa kaza, na ɗauka na baka, ka samu riba a kai. Ribar da ka samu halal ne. Kaga wannan riba ka samu kuɗi a jikina, amma kuma halal. Shi yasa Allah ya ce an taradin minkum, ya kasance akwai yarda a tsakanin juna. Wannan shine ma'anar illa bi tibatin min nafsihi, an samu daɗin rai. Allah maɗaukaki ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Me hukuncin mutumin da yake cin dukiyar wani ba tare da daɗin ransa ba? Allah ya ce wa man yaf'al zalika udwanan wa zulman fa sawfa nuslihi nara. Duk wanda yake haka, inji Allah, duk mutumin da wato man ya'kulu mala akhihi almuslimi zulman bi ghairi tibi nafsin minhu, kaga sai ya zama sak abin da al-Imam Barbahari ya faɗa. Allah ya ce duk mutumin da ya ci dukiyar ɗan uwa musulmi ta hanyar cuta ba tare da daɗin ransa ba, shi yasa ya ce wa zulman, saboda zalunci, ka taɓa dukiyar wani ɗan uwa musulmi ba da tare da daɗin ransa ba, Allah ya yi alkawari ya ce me fasaufa nuslihi nara, sai mun ƙona shi da wuta. Sai ya ce wa kana zalika ala Allah yasira, kuma wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah. So waɗannan ayoyin a fili suke bayani. Duk mutumin da ya gaskanta alƙur'ani, duk mutumin da yadda cewa alƙur'ani maganar Allah ce, kuma babu shakka annabi ya taho da alƙur'ani daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, to ya tabbatar da cewa taɓa dukiyar musulmi ba tare da daɗin ransa ba babban laifi ne. Al-Imam Sa'adi a littafin tafsirinsa Taysirul Karimir Rahman, game da ita wannan aya ta suratul Nisa'i, a mujallar na biyu shafi na 300, Al-Imam Sa'adi ya ce yanha ta'ala ibadahul mu'minin, Allah yana hana bayinsa muminai an ya'kulu amwalahum bainahum bil batil, kada su riƙa cin dukiyar juna ta hanyar cuta. Sai ya ce wa hadha yashmalu aklaha bil gusub, wannan ya shafi mutumin da zai yi fashi da makami yana musulmi. Idan za ka zama ɗan fashi ka karɓe dukiyar mutane, to da kai Allah yake magana. Wasariqati, da mutumin da zai zama to ɓarawo wanda zai saci dukiyar mutane. Wa akhdhaha bil qimari, kai har wanda zai karɓi dukiyar mutane ta hanyar caca, wal makasibir radi'a, da hanyar damfara, da hanyar yaudara. Duk wata hanya da mutum zai taɓa dukiyar musulmi matuƙar babu daɗin ransa, to babu shakka Allah ya alƙawari sai ya ƙona shi da wuta. Kaga wannan magana ce ake da musulmi ba da kafiri ba. Kar ka ɗauka ma magana ce da kafiri. Don haka yasa farkon ayan Allah madaukake ce ya ayyuhal ladzina amanu. A ƙarshen ayan Allah ya ce wa man yaf'al zalika udwanan wa zulman fa sawfa nuslihi nara. Duk mutumin da zai yi haka sai mun ƙona shi da wuta. Ana gaya wa musulmai. Zaka ce a Allah zai ƙona musulmi, sai Allah ya ce wa kana zalika ala Allah yasira. Wannan abu ne mai sauƙi ga Allah. Inda musulmin kirki ne ba zai taɓa dukiyar wani ɗan uwa musulmi ba tare da daɗin ransa ba. To tunda ko zai yi zalunci, Allah ko sai ya ƙona shi da wuta. Shine ya ce thumma innahu lamma harrama aklaha bil batil, tunda Allah ya hana a ci dukiyar musulmi ta hanyar zalunci, abaha lahum aklaha bit tijarati wal makasib al khaliyati min al mawani' al mushtamila ala shuruti min at tarabi wa ghairi. Aya guda ce, da farkonta Allah ya haramta mu taɓa dukiyar 'yan uwa ta hanyar cuta, a ƙarshenta Allah ya halatta mana kasuwanci. Allah ka samu iya tsarewa. Wannan ya samu hujja kenan ta gefen Alƙur'ani. Ga hadisi da muka, ga aya da muka karanta ta suratul Baqara, ga kuma aya da muka karanta ta suratul Nisa'i. Idan ka dawo ta sashin hadisan Annabi Muhammad, Da ka samu hadisai masu ɗimbin yawa. Wannan kalma da al-Imam al-Barbahari ya faɗa, la yahillu malu imri'in muslimin illa bi tibatin min nafsihi. Dukiyar mutum musulmi ba ta halatta sai da daɗin ransa. Wallahi ya samu hadisai da yawa daga manzon Allah. Kuma abinda zai nuna maka muhimmancin wannan magana, annabi ya yi ta ne a hajjin bankwana. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi huɗuba ga musulmai a lokacin da ya aikin hajjin bankwana. Kuma an samu sahabbansa masu ɗimbin yawa waɗanda suka ruwaito wannan huɗuba, huɗubar da manzon Allah ya gabatar. Huɗuban nan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ita ce ake kira huɗuba ta bankwana, tsakaninta da rasuwar manzon Allah kwanakin bayawa. Kenan annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana matashiya akan abubuwa muhimmai waɗanda za su iya zama barazana ga musulmi su hana shi shiga aljanna. Gashi dai kana musulmi, amma ka tashi a lahira aljanna ta gagara a gare ka, ta gagara shiga. Saboda haka annabi ya karantar da sahabbansa. Daga cikin waɗanda suka ruwaito waɗannan hadisai akwai Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yarda. Anna Rasulullahi khataba an-nas fi hajjatil wada'. Manzon Allah yayi wa mutane huɗuba a hajjin bankwana, fa qala fi khutubatihi, sai manzon Allah a cikin huɗubarsa ya ce, ala wa innal muslima akhul muslimi. Manzon Allah ya ce ku sani musulmi dan uwa ne ga musulmi. Wannan shine asali hukuncin Allah a cikin Alkur'ani da kuma sunnar Manzon Allah. Asali musulmi dan uwa ne ga musulmi. Saboda haka sai manzon Allah ya ce, la yahillu lahu damuhu, zubar da jinin musulmi baya halatta ga musulmi, wala shay'a min malihi, baya halatta ga musulmi ya taba wani abu na dukiyar musulmi illa bi tibi nafsihi, sai da daɗin ransa. Kaga magana ta dace da ta al-Imam al-Barbahari, Allah ya mishi rahama. A lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan sai ya ce, ala hal ballagtu, shin na isar ko a'a? Ji annabi Muhammad ya gaya wa sahabbai wanda sun kai mutum 100,000, shin na isar da saƙon ko ban isar ba? Abdullahi bin Abbas ya ce qalu na'am, suka ce ƙwarai ka isar. To sai manzon Allah ya ce Allahumma shahad, kai kuma Allah ka kafa shaida, in ji manzon Allah. Wannan hadisi yana a sunan kubra na yana sunan Daraqutni, wa lahu tariqun akhar jayyidun. Hadisin ya samu riwayoyi ma daban-daban. Akwai riwaya ta al-Imam al-Hakim al-Littafin al-Mustadrak, yana awail kitabul ilmi, farkon kitabul ilmi, kitab littafin al-Mustadrak na al-Imam al-Hakim. Hadisin yana da kyau. Mutum na biyu sahabi ne, shine Abu Hurratar Raqashi da ya rawaito hadisi, babbansa shine sahabi ana kiransa Hanifa. Yace kuntu akhidan bi zimami naqatin rasulillah, ni nake riƙe akala ta raƙumin taguwar manzon Allah. Yana riƙe da akalar taguwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace fi wasati ayyami tashrik, a tsakiyar kwanakin at-tashrik, tsakanin 10 ga watan Zulhijja zuwa 13, kaga ranar 11 kenan ga wata, ranar 11 ga watan Zulhijja. Wato annabi ya yi ta maimaita wannan huduba, kuma ita ɗaya ce a ranar 11 ga wata. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, hal tadruna fi ayi shahrin antum, shin kun san wani wata kuke ciki a yanzu? Wa fi ayyi yawmin antum, wace rana ce kuke ciki a yanzu? Wa fi ayyi baladin antum, a wace ƙasa kuke a yanzu? Suka ce muna yawmin haram, rana ce mai alfarma, wa baladin haram, ƙasa ce mai alfarma, wa shaharin haram, kuma wata ce mai alfarma. Muna cikin rana mai alfarma, saboda waɗannan kwanaki ne masu alfarma masu daraja a wajen Allah. Ita kuwa Makka, a nan ake aikin hajji, wuri ne wanda Allah Maɗaukaki ya sami yana da albarka, yana da hurumi.
Ga kuma watan Zulhijja wanda shi ma yana da hurumi. Sai manzon Allah ya ce fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum, da jininku tsakanin juna, dukiyarku a tsakanin ku ya ku, mutuncinku, alaikum haramun. Musulmi ya zubar da jinin musulmi, musulmi ya taɓa dukiyar musulmi, musulmi ya ci mutuncin musulmi, manzon Allah ya ce duka haramun ne. Ka hurmati yaumikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha, kamar yanda wannan rana take da hurumi, kamar yanda wannan ƙasa take da hurumi, kuma kamar yanda wannan wata yake da hurumi. Sai manzon Allah ya ce ila yawmi talqawnahu, har zuwa ranar da za ku haɗu da Allah. Kaga kenan jinin musulmi, dukiyar musulmi, mutuncin musulmi baya taɓa halatta har zuwa ranar tashin kiyama. Allah ya riga ya haramta shi. Sai manzon Allah ya ce isma'u minni ta'ishu, ku ji maganar da nake muku za ku samu daɗin rayuwa, in ji manzon Allah. In kun ji magana ta za ku ji daɗin rayuwa. Ala ku sani la tazlimu, kar ku yadda ku yi zalunci. Ala ku sani la tazlimu, kar ku yadda ku yi zalunci. Ala ku sani la tazlimu, kar ku yadda ku yi zalunci. Sai manzon Allah ya ce innahu la yahillu malu imri'in muslimin, dukiyar mutum musulmi ba ta halatta illa bi tibi nafsin minhu, sai da daɗin ransa. Kaga dai mun daɗa dawowa ga maganar al-Imam al-Barbahari, dukiyar musulmi ba ta halatta a taɓa sai da daɗin ransa. To sai annabi ya karanta aya ta 36 ta suratul Tauba. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul Qayyim. Me Allah ya ce? Fala tadlimu fihinna anfusakum. Manzon Allah sai da ya gargaɗi game da zalunci sai ya karanta wannan aya. Hadisin yana Sunan Daraqutni da Al-Musnad al-Imam Ahmad, haka nan Sunan Kubra littafin al-Imam al-Baihaqi. Mutum na uku shine Abu Bakrata, Allah ya kara masa yarda. Yace lamma kana zalika al-yawm, lokacin da wannan ranar da annabi yayi huɗuba ta zo, qa'ada an-nabiyyu ala ba'irin, annabi ya zauna akan raƙumi, wa akada rajulun bi zimamihi aw bi khitamihi, wani mutum yana riƙe da akalan raƙumin. To kaga shi Hanifa wanda ya karanta wancan hadisi na baya ya ce shi ne yake riƙe akalan raƙumin manzon Allah. A wannan hadisin na Abu Bakrata as-Saqafi ya ce wani mutum yana riƙe da akalan raƙumin manzon Allah. Faqala, sai manzon Allah ya ce ayyu yawmi yawmukum hadha, wata rana kenan yau. Fasakatna, sai muka yi shiru, hatta zananna annahu sayusammihi siwa ismihi, muna tsammani annabi zai canza sunan. Kala, sai manzon Allah ya ce alaysa bin nahari, shin ba ranar babban sallah ba ne? Kala, sai ce kulna bala, muka ce eh kware kuwa. To annabi ya faɗi huɗu ba mai tsawo. Daga cikin abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa sai ya zo iri ɗaya da abin da shi ma Hanifa ya faɗa wanda yake riƙe da akalar raƙumin manzon Allah. Fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum bainakum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Manzon Allah ya tabbatar da dukiyar musulmi, jinin musulmi, mutuncin musulmi haramun ne ga dan uwa musulmi. To sai annabi ya ce ala falyuballigh shahidul ga'iba, wanda ya halarci wannan huɗuba ya isar da abin da na faɗa ga wanda bai halarta ba. Wanda ya halarta ya isar ga wanda bai halarta ba. Sahabbai sun halarta, shi yasa suka isar har muka sani. Sai manzon Allah ya ce fa inna shahida asa an yuballighahu man huwa aw'a lahu minhu. Idan mutum ya halarci wannan huɗuba, tana yiwuwa bai fahimci abin da na faɗa ba. Idan ya isar da labarin ga wani, sai a samu wanda aka isarwa labarin ya fi shi fahimta. Don haka ku isar da wannan huɗuba ga mutane. Hadisin Abubakarata muttafaqun alai, hadisi ne da yake yana Sahihul Bukhari, musamman al-Imam Bukhari yana fassara rubba muballagin aw amin sami'in, hadisi na 67 yana farkon littafi, Kitabul Ilmi. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu taglid tahrim ad-dima'i wal a'rad wal amwal. Hadisi na 679. Mutum na huɗu shine Abdullah bin Umar, Allah ya kara masa yarda. Shi ma ya ba da labarin hudubar manzon Allah. Lokacin da annabi ya gama huduba, sai ce ala liyuballigh, liyuballigh maimakon falyuballigh. Dukkan su sun taho daga sahabban manzon Allah. A riwayar Abdullah bin Umar, liyuballigh shahidukum ga'ibakum, wanda ya halatta ya isar ga wanda bai halatta ba. Summa rafa'a yadai, sai annabi ya daga hannuwansa biyu sama, sai ya ce Allahumma shahad, ya Allah ka shaida. Mutum na biyar shine Fadalatu bin Ubaidin al-Ansari, annahu qala Rasulullahi fi hajjatil wada'i, shi ma ya ba da labarin hudubar manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hadha yawmun haramun wa baladun haramun, fadima'ukum wa amwalukum wa a'radukum alaikum haramun, mislu hadha al-yawmi wa hadha al-yawmi ila yawmi talqawnahu. Manzon Allah ya ce an haramta muku dukiya, an haramta musulmi ya ci dukiyar dan uwa musulmi, ko ya taɓa mutuncin dan uwa musulmi, ko ya zubar da jinin dan uwa musulmi har zuwa ranar haɗuwa da Allah. Hadisin yana a Sahihul Musnad, hadisi na 1065. Mutum na shida, Abu Malikin al-Ash'ari, shi ma ya ba da labarin huduba. A hadisinsa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce damuhu alaihi haramun an yasfikahu, jinin musulmi haramun ne ga dan uwa musulmi ya zubar, wa maluhu alaihi haramun, dukiyar musulmi haramun ne ga musulmi ya taba, sai ya ce an ya zulimahu, ya cuce shi, wa azahu alaihi haramun. Manzon Allah ya ce cutarwa kowace iri in dai ga musulmi ne haramun. Hadisin kaga yanzu mun samu hadisan mutum shida wanda ba su kenan ba, duk waɗannan sun ba da labari ne game da hudubar manzon Allah a lokacin da aka yi hajjatul wada. Za ka ga takrijin waɗannan hadisai a littafin Irwa'ul Ghalil, mujallar na 5, shafi na 279. To sannan akwai sahabban da suka ba da labari, amma kuma su ba su jingina maganar da annabi ya faɗa da hajji, hudubar hajjin bankwana ba. Daga cikinsu akwai Malik Abu Sa'ib Thaqafi, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ya'khudhu ahadukum mata'a akhihi. Manzon Allah ya ce kada wani ya taɓa kayan wani, kada musulmi ya taɓa kayan musulmi. Anan ma bai ce dukiyarsa ba, mata'a akhihi la'iban wala jaddan, ta hanyar wasa ko da gaske. Manzon Allah ya ce ko da ta hanyar wasa kada musulmi ya taɓa dukiyar musulmi ta hanyar wasa. Sai manzon Allah ya ce wa man akhadha asa akhihi falyaruddaha, idan da zaka ɗauki sandar ɗan uwa musulmi ba sanin shi, to kai ƙoƙari ka mayar masa. Inda zaka ɗauki sanda ta ɗan uwa musulmi, to wajibi ne kai ƙoƙari ka mayar masa. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 5003. Kaga shine mutum na bakwai. Mutum na takwas shine Abu Humaidin As-Sa'idi. Abu Humaidin As-Sa'idi hadisin sa yana Sahihu Targhib, hadisi na 1871. Hadisin ya inganta daga manzon Allah. Abu Humaidin As-Sa'idi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu li imri'in an ya'khudha akha akhihi bi ghairi tibi nafsin minhu. Baya halatta ga musulmi ya ɗauki sandar ɗan uwa musulmi ba tare da daɗin ransa ba. Sanda ta musulmi ba za ka ɗauka ba sai in musulmin yana da daɗin rai, wato da sanin shi da izininsa ka ɗauki wannan sandar. To sai shi Abu Humaidin ya ce wa dhalika li shiddati ma harrama Allahu malal muslim alal muslim, saboda tsananin abin da Allah ya haramta na taɓa dukiyar musulmi, saboda tsanani wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya cewa musulmi kar ya yadda ya taɓa dukiyar musulmi. Shi yasa annabi sai ya ba da misali da sanda, in ji wannan sahabi, Allah ya ƙara masa yarda. Mutum na tara shine Amru ibn Yathribi ad-Damri, shi ma sahabi ne, Allah ya ƙara masa yarda. An Rasulillah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce La yahillu li imri'in min mali akhihi shay'un. Baya babu wani abu da ke halatta na dukiyar musulmi ga ɗan uwa musulmi illa bi tibi nafsin minhu, sai fa idan akwai daɗin rai. Daga wannan ya nuna babu ta inda dukiyar musulmi za ta zama halal gare ka ka taɓa, sai fa idan akwai daɗin ransa. Idan aka ce daɗin rai, sai da izinin musulmi. Hadisin yana al-musnadul Imam Ahmad da kuma as-sunan kubra. Mutum na 10 shi ne Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yahillu malu imri'in muslimin illa bi tibi nafsihi. Duk lafuzan kusan iri ɗaya ne. Dukiyar musulmi ba ta halatta ga musulmi sai idan akwai daɗin ransa. Wanda shi ma yana Sunan Dara Qutni. Akwai riwayar da ta zo na Anas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yashrabanna ahadukum ma'a akhihi illa bi tibi nafsin minhu. Kada mutum ya sha ruwan wani sai idan akwai daɗin ransa. Kaga ruwa in dai na wani ne, baka da ikon taɓawa sai da idan akwai daɗin ransa. Mutum na 11 shine Abu Huraira. Hadisinsa ya zo da riwayoyi daban-daban. Daga cikin riwayoyin akwai don hadisin Abu Huraira yana Sahihu Bukhari da kuma Sahihu Muslim. A riwayar da ta zo a Sahihu Muslim, babu tahrimi zulmin muslim. Al-Imam Muslim yayi babi akan haramun ne a cuci musulmi. Ya kawo hadisin Abu Huraira, shine hadisi na 2564. Annabi ya ce, kullul muslimi alal muslimi haramun. Duk wani abu na musulmi ga musulmi haramun. Kaga ya dace da hadisin Amr bin Yathribi ad-Damari. Manzon Allah ya ce, la yahillu li imri'in min mali akhihi shay'un. Ya nuna babu wani abu na dukiyar musulmi da yake taɓa halatta sai da inda sai akwai daɗin ransa. Hadisin Abu Huraira, annabi ya ce, kullul muslim alal muslim haramun. Komi na musulmi ga musulmi haramun. Sai annabi ya ƙirga damuhu wa maluhu wa irduhu, da jinin musulmi, da dukiyar musulmi, da mutuncin musulmi, duka haramun ne. A riwayar al-Imam al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya kawo inda yake fassara fa in tabu aqamu salata wa atu zakata, yana fassara wannan aya. Ya kawo hadisin Abu Huraira, annabi ya ce, umirtu an uqatila nasa, an yi min umarni in yaƙi mutane hatta ya kulu la ilaha illallah, har sai sun ce la ilaha illallah. Faman qalaha, wanda ya ce la ilaha illallah, faqad asama minni maluhu wa nafsuhu illa bi haqqi. Idan mutum ya ce la ilaha illallah, to ya tsare dukiyarsa gare ni da kuma jininsa. Ban ni da ikon taɓa dukiyarsa, ba ni da ikon zubar da jininsa. Wato annabi yana gaya mana shi kansa ba shi da ikon taɓa dukiyar mutumin da ya ce la ilaha illallah, ba shi da ikon zubar da jininsa. Sai ya ce wa hisabuhu ala Allah, hisabin wannan yana wajen Allah. Allah shi ya san wanda ya ce la ilaha illallah da gaske da kuma wanda ya ce la ilaha illallah a hali na ƙarya ko kuma yaudara. Wato shi annabi yana ɗaukan zahiri, duk mutumin da ya ce la ilaha illallah to musulmi ne, saboda ka zubar da jininsa haram ne, haka nan taɓa dukiyarsa ma haramun, sai fa idan akwai haƙƙi. Shi yasa ya ce illa bi haƙƙi, sai dai idan akwai haƙƙi na hukuncin Allah. To akwai riwayar hadisin Abu Hurairah da ta zo a Sahihu Muslim, babul amr bi qitalin nas, hadisin 31. Annabi ya ce fa idza fa'alu zalika, fa idza fa'alu zalika. Kaga a wancan riwayar ya ce faman qalaha, amma a nan ya ce fa idza fa'alu zalika, idan sun yi haka, wato an yi min umarni in yaƙi mutane sai sun ce la ilaha illallah. Idan ko sun ce la ilaha illallah, asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqiha wa hisabuhum ala Allah. To sun tsare jinin su gare ni, sun tsare dukiyar su gare ni, sai dai idan akwai wani haƙƙi, kuma hisabin su yana wajen Allah maɗaukaki. To sannan akwai mutum na 12, Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yarda. Hadisinsa yana daidai da hadisin Abu Huraira.
Manzon Allah ya ce, fa idza fa'alu zalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam. Wannan shi ya bambanta hadisin Abdullah bin Umar da hadisin Abu Huraira. Duk mutumin da ya ce la ilaha illallah, to dukiyarsa ta haramta ga Annabi Muhammad. Dukiyarsa ta haramta, jininsa ma haramun ne. Manzon Allah ba zai taɓa dukiyarsa ba, ba zai taɓa jininsa ba. Illa bi haqqil islam, sai dai idan akwai haƙƙin islam. Menene haƙƙin islam? Idan Allah ya ce wajibi ne a ba da zakka, kaga dole musulmi ya ba da zakka. To idan an karɓi wannan zakka, akwai haƙƙin islam, kaga ba kwacewa akai ba. Wa hisabuhum ala Allah. Shi ma hadisin Abdullah bin Umar, manzon Allah ya ce duk mutumin da ya ce la ilaha illallah, to jininsa da dukiyarsa haramun ne gare ni, hisabinsa yana wajen Allah. Hadisin Abdullah bin Umar yana Sahihu Muslim, babu al'amri bi qitalin nas. Akwai kuma hadisin Anas ma har yanzu. Anas bin Malik ya ruwaito irin hadisin Abu Huraira cewa Allah ya yi umarni ga annabi ya yaƙi mutane, yaushe ne zai daina yaƙi? Abu Huraira, Abdullah bin Umar, Anas bin Malik duk sun ruwaito hadisi daga manzon Allah. A hadisin Anas bin Malik, annabi ya ce fa in qaluha, in sun faɗa. A hadisin Abdullah bin Umar, fa in fa'aluha. A hadisin Abu Huraira, faman qalaha. Kusan duk ma'anarsu ɗaya ne. Manzon Allah ya ce fa in qaluha, idan sun faɗa, wa sallu salatana, mutum ya ce la ilaha illallah kuma yana sallah irin sallar da muke yi, wastaqbalu qiblatana, kuma sun fuskanci alƙibla irin tamu, wa zabahu zabihatana, suna yanka irin wanda muke yi, faqad harumat alaina dima'uhum wa amwaluhum. Manzon Allah ya ce to da dukiyarsu da jininsu haramun ne gare mu mu taɓa, illa bi haqqiha, sai fa idan akwai wani haƙƙi. Wa hisabuhum ala Allah, hisabinsu yana ga Allah maɗaukaki. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu fadli istiqbal al-qibla, hadisi na 380, hadisin Anas bin Malik, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine abu na farko. Kaga maganar al-Imam al-Barbahari da yake cewa la yahillu malu imri'in muslimin illa bi tibatin min nafsihi. Dukiyar mutum musulmi ba ta halatta a taɓa sai da daɗin ransa. Kaga mun karanta ayoyin Alƙur'ani, ga aya ta Suratul Baqara, ga aya ta Suratul Nisa'i, mun karanta hadisai daga sahabban Annabi Muhammad mutum 13, riwayoyi daban-daban ingantattu daga manzon Allah. Muhimmancin wannan yasa annabi ya karantar da mutane a lokacin da ya huɗu ba. Abu na biyu, kaga kenan labudda min tauba, dole ka tuba in ka taɓa dukiyar musulmi. Me yasa? Saboda alkawarin Allah a Suratul Nisa sai ya ƙona mutumin da ya taɓa dukiya a hanyar zalunci. Allah ya yi alkawari kuma a cikin Alkur'ani Suratul Nisa, duk mutumin da zai taɓa dukiyar musulmi babu daɗin ransa, Allah ya yi alkawari sai ya ƙona shi. To kaga kenan dole ne mu tuba, dole ne mu tuba ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka samu iya. Akwai hadisin Aisha, hadisin Aisha da ta rawaito daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana game da zalunci, ya ce littafin zalunci a ranar kiyama guda uku ne, addawawinu inda Allah azza wa jalla salasatu diwan. Wato littafi da aka rubuta zalunci kashi uku ne. Manzon Allah ya ce diwanun la ya'ba'u Allahu bihi shay'an. Akwai littafi guda na zalunci, zalunci ne mutum yayi amma Allah bai damu da shi ba. Akwai diwanun la yatruku Allahu minhu shay'an. Akwai littafi na zalunci kuma wanda mutum yayi, Allah ba zai bar shi ba, ba zai bar wani abu da ke cikin wannan littafin ba, ba za a yafe ba. Wa diwanun la yaghfiruhu Allah. Sannan akwai zalunci da mutum ya aka rubuta, shi wannan zalunci Allah ba zai gafarta ba. To sai manzon Allah yayi bayani, fa amma diwanu alladhi la yaghfiruhu Allah fa shirku. Zaluncin da mutum zai yi wanda Allah ba zai gafarta ba shine shirka. Domin shirka zalunci ne.
Shirka zalunci ne saboda hakkin Allah ne. A suratul Ma'ida aya ta 72 Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljannata. Duk mutumin da ya shirka ga Allah, to Allah ya haramta masa shiga aljanna, wa ma'awahu an-nar, kuma masa wuta ne. Allah ka tsare mu. To kar ka yadda ka mutu kana shirka da Allah, komi kankantan wannan shirka. Shirka musiba ce. Annabi ya ce Allah ya yi alkawari duk mutumin da ya shirka Allah ba zai gafarta mishi ba. Shine wannan alkawari, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk mutumin da zai shirka da Allah, to Allah ya haramta masa aljanna. Wa amma diwanu alladhi la ya'ba'u Allahu bihi shay'an, akwai zaluncin da Allah bai damu da shi ba. Wani irin zalunci ne? Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake magana cewa ko da dai aka ce Allah bai damu da shi ba, kar ka ɗauka garanti kayi zalunci kuma zaka share. Ba kowa ba ne, sai wanda ya dace da rahamar Allah. Amma dai daga cikin nau'ukan zalunci shine mafi sauƙi. Shi yasa Annabi Muhammad ya ce la ya'ba'u Allahu bihi shay'an. Shine sai Annabi ya ce wannan zalunci fa zulmul abdi nafsahu, shine laifi da kai na zunubi, fi ma bainahu wa bain rabbih, wannan zunubi tsakaninka ne da Allah. Idan mutum ya aikata laifi tsakaninsa da Allah kadai, kaga babu hakkin wani a ciki, babu hakkin wani a ciki, ka saba ma Allah. Misali, Allah ya haramta shan giya, ka sha giya, wannan kaga tsakaninka ne da Allah, babu hakkin wani a ciki. Shine Annabi ya ba da misali ya ce min sawmi yawmin tarakahu, tana yiwa akwai wata rana da ya ƙi yin azumi gaba ɗaya, kaga wannan laifi ne tsakaninka da Allah. Aw salatin tarakaha, tana yiwa akwai wata sallar da mutum ya bari bai yi ba a wata rana da gangan, kaga laifi ne a tsakanin shi da Allah. Shine manzon Allah ya ce fa inna Allah azza wa jalla yaghfiru zalika, Allah yana gafartawa, wa yatajawazu in sha'a, Allah yana yafewa, amma fa nan ma sai Allah ya so, ba lallai ba ne. Saboda haka ba kowa ba ne yake dacewa da haka, amma Allah yana iya gafarta ma bawa. To sai Annabi ya ce zalunci na uku, wa amma diwan alladhi la yatruku Allahu minhu shay'an. Manzon Allah ya ce zaluncin da Allah ba zai bar wani abu ba, fa zulmul ibadi ba'duhum ba'da, zaluncin da mutane suke a tsakanin juna, zulmul ibadi ba'dihim ba'da. Manzon Allah ya ce alqisasu la mahala, babu makawa, dole sai an karɓi haƙƙi. Don haka duk mutumin da ya mutu da haƙƙin wani a kansa, wallahi ya sani ba shi babu shiga aljanna sai an karɓi wannan haƙƙi. Wannan yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1027. Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa a mujallar na 7 shafi na 78 ya ce fa zulmu alladhi huwa shirkun la shafa'ata fi. Ya nuna cewar akwai laifukan da zaka tashi kana musulmi, amma wallahi ba za a cece ka ba. Akwai laifin da zaka yi babu ceto gare ka kuma ka mutu kana musulmi. Wani laifi ne? Na farko shirka, la shafa'ata fi. Duk mutumin da ya mutu musulmi yana shirka da Allah, kar ma yi tsammanin akwai ceton wani wanda zai amfane shi. Babu wannan, babu wanda zai yi ceto gare ka. Allah ka tsare mu. Na biyu, zulmun nasi ba'dihim ba'dan. Idan ka cuci musulmi, idan ka yarda kai zalunci ka mutu, Ibn Taymiya ya ce la budda fihi min i'ta'il mazlumi haqqahu. Kar ka ɗauka azzalumi a ranar kiyama zai samu ceton manzon Allah. Wallahi wannan kuskure. Ba yanda za a yi ka samu ceto a kiyama sai an maida wannan haƙƙi. La yasqutu haqqul mazlum la bi shafa'atin wala ghairiha. Babu yanda za a yi hakkin mutumin da aka cuta ya faɗi ko da ta hanyar ceto ne, babu wanda zai ceto gare ka. Hatta manzon Allah ba zai yi ceto ga azzalumi wanda ya cuci hakkin mutane ba. Allah ka akwai hadisin Abu Umama al-Bahili, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man iqtata'a haqqa imri'in muslimin bi yamini, wanda ya taba dukiyar musulmi ta hanyar rantsuwa, Kaga wannan ta hanyar kasuwanci, ta hanyar kasuwanci kenan mutum ya taho zai sai kayanka, sai ka yi rantsuwa, ta dalilin rantsuwanka sai ya sayi kayan. To kaga nan ma ka cuce shi, domin abin da ya sa ya sayi kayan saboda rantsuwarka, ya ɗauka abin nan yana da kyau. Manzon Allah ya ce harrama Allahu alaihi aljanna. Duk mutumin da zai yi rantsuwa a kasuwanci, ta dalilin rantsuwarsa har aka sayi wani abu, Allah ya haramta aljanna gare shi. Wa aujaba lahu an-nar, kuma Allah ya wajabta masa shiga wuta. Wato shiga wuta dole ne a kansa. Sahabbai suka ce wa in kana shay'an yasiran ya rasulullah, ko da dan abu kankani ne mutum ya rantsuwa akai aka sai kayan shi. Sai manzon Allah ya ce wa in qabiban min arakin, ko da tsinken asuwaki ne, kana sai da tsinke icen asuwaki ka rantse ma wani, a dalilin rantsuwan ka ya saya, Allah ya haramta aljanna gare ka. Kaga kenan hakkin musulmi yana da girman gaske. Qala zalika salasa marratin, sai da manzon Allah ya maimaita sau uku. Manzon Allah ya ce wa in qabiban min arakin, ya maimaita sau uku. Hadisin yana Sahihu Muslim. Wa'idu man iqtata'a haqqa muslimin, musamman yayi masa babi alkawarin azaba ga mutumin da ya cuci dukiyar musulmi, ya cuci musulmi hakkinsa. Kuma hadisin yana littafin Muwatta, shine hadisi na 1435. Al-Imam Zarqani da yake sharhin Muwatta a farkon mujalladi na 4, al-Imam Zarqani ya ce qala ha salasa marratin ziyadatan fit tanfiri. Me yasa annabi ya maimaita sau uku? Sau uku annabi yana cewa wa in qabiban min arakin, sau uku annabi ya faɗa. Saboda me? Saboda ya tsoratar da mu, li alla yutahawana bi shay'il yasir, kada mu raina haram mu ɗauka ƙarama ce. Wala farqa baina qalilil haqqi wa kasirihi fi tahrim. Al-Imam Zarqani ya ce babu bambanci a tsakanin ƙaramin haƙƙi da babban haƙƙi ta wajen cuta. In ka cuci musulmi babban haƙƙi da wanda ya cuce shi ƙaramin haƙƙi, dukkan su ɗaya ne. Kuma wannan shine ya dace da aya ta 77 ta suratu Ali Imran, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim samanan qalila, mutanen da suke rantsuwa a kasuwanci kamar suna ciniki da rantsuwa. Allah ya ce ula'ika la khalaqa lahum fil akhirah, waɗannan ba su da rabo a ranar lahira. To kaga aya ta dace, in hadisin ya dace da aya ta Alqur'ani. Duk mutumin da zai mai da rantsuwa hanyar cinikinsa, babu shakka Allah ya ce ba shi da rabo a lahira. Wala yukallimuhum Allah wala yanzuru ilaihim yawmal qiyamah wala yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Abu na uku, kaga ya zama dole kenan tuba da za mu yi, ko dai mu mai da hakki ko mu nemi yafewa, ko mu mayar da hakki ko mu nemi yafewa. Duk wanda ya cuci musulmi dole sai ya mayar masa da wannan dukiyar ko ya nemi ya yafe masa. Kuma akwai bambanci ta wajen neman yafewa idan ya shafi dukiya. Idan ya shafi dukiya, ba za ka zo ka samu musulmi ka ce wani na maka laifi ka yafe min, kaga ka ɓoye, wani na maka laifi ka yafe min, sai ce ya ba komai, sai ka ɗauka ya kau, an goge laifi, babu. In dukiya ne sai ka ce wani na ɗau dukiyarka. In dai kana neman yafewa game da taɓa dukiyar wani, dole sai ka faɗa mar dukiya. Don haka tuba iri biyu ce. Wannan ya taho ta bayanin al-Usaimin. Al-huququ allati tajibu 'ala al-insani li ghayrihi naw'ani. Hakkoki kashi biyu ne. Hakkoki a tsakanin musulmi da musulmi iri biyu ne. Akwai huququn maliya wa huququn irdiyya. Akwai hakki na dukiya, akwai hakkin mutunci. Me ya bambanta su? Hakkin mutunci shine kayi gulmar wani, kaga ka taɓa mutuncinsa ne, wannan ba dukiya ka taɓa ba. To idan gulmarsa ka yi, ba za ka zo ka gaya mar wani na maka gulma ba. Kawai za ka nemi yafewarsa ko ka yi nema masa gafaran Allah. In ka nema mishi gafaran Allah ko ka yaba mishi a wurin da ka kushe mar, shikenan Allah zai yafe. Ba za ka gaya masa na yi gulmarka ba. A ka'idar musulunci ba daidai ba ne. Idan cuta ta kasance ta hanyar mutunci, ba a faɗa, ba a fallasa. Al-Usaimin ne ce amma al-huququl maliyya, amma hakki na dukiya fa, fala budda an taruddaha ila ashabiha, dole ka mayar da wannan dukiyar, mahma kana al'amr, komai tsananin al'amari dole sai ka mayar da dukiyar, ko kuma ka gaya masa cewa wane na cuce ka, na taɓa dukiyarka kaza. Idan ya ce na yafe, an gama. Kaga kenan dole sai ka faɗa. Wannan ma ya taho ta bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin sa Al-Wabil Sayyib, yana shafi na 141. Hal yakfi fi tawbati min al-ghaiba wal istighfar lil muktabi? Shin idan kai gulmar mutum sai ka roƙa masa gafaran Allah, shikenan ya isa? Am la budda min i'lamihi wa tahlilihi? Ko kuwa dole ne sai ka sanar da mutum ka ce wani na yi gulmarka? Shine sai ya ce as-sahihu annahu la yahtaju ila i'lamihi. Fahimta ingantacciya ita ce idan kai gulmar mutum ba za ka gaya mishi ba, ba za ka ce mar wane na yi gulmarka ba. Haka nan misali ga wanda zai yi zina da matar wani, ba zai tafi ya gaya mishi ba, saboda shi ma ya shafi mutunci, ba hakki ba ne na dukiya. Ba za ka sanar da shi cewa wane na yi gulmarka ba. Bal yakfihi al-istighfar wa dhikruhu bi mahasini ma fihi fil mawatin allati igtabahu fiha. Wuraren da kai gulmar mutum, idan dama ka taba gulmarsa a wani guri, sai ka koma gurin ka yaba mishi, shikenan. Ko kuma ka roƙa masa gafaran Allah, shikenan, Allah zai gafarta maka, ba sai ka gaya wa mutum na yi gulmarka ba. Amma in ta sashin dukiya ne fa, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wal farqu bainahuma zahiru, akwai bambanci a tsakanin wanda zai taba dukiyar wani da wanda zai yi gulmar wani. Wanda zai yi gulmar wani, wanda ya shafi mutunci. Wanda ya taba dukiyar wani, wannan ya shafi hakki na zahiri, dole sai ka nemi yafewa ko ka mayar da dukiya. Abinda malamai suka ce, ba dole ne sai ka ce na taba satar dukiyarka, don haka ga ta na dawo da ita ba, ba dole ba ne. Kana iya zuwa ka ce idan dama dukiyar 5,000 ce, sai ka ce wani ga kyautan 5,000. Ka gaya mar kyauta ne, amma shi can Allah ya sani sata ka yi. Amma tun da ka iya mayarwa sai a goge. Kana iya cewa ga kyauta, shi yana ganin mutumin kirki. Wannan dole ne sai mutum ya nemi yafewa. Don haka in ka dubi waɗannan bayanai waɗanda sun taho daga Alkur'ani har zuwa hadisan manzon Allah, kai ka sani cutar haƙƙi ba ƙaramin aiki ba ne. Saboda haka yasa aka samu hadisan manzon Allah waɗanda sahabbai suka ba da labari annabi yana roƙon Allah a rayuwarsa har ya bar duniya bai cuci kowa ba. Annabi yana addu'a, kuma ya kamata a ce duk musulmi ya iya wannan addu'a, domin kuwa komi ƙanƙantar hakki, kamar yadda ya zo a hadisin da muka karanta na Sahihu Muslim, komi ƙanƙanta sai da manzon Allah ya maimaita sau uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce makomar mutum wuta ce, in dai hakkin musulmi ne, in baka mayar ba kuma bai yafe maka ba. Manzon Allah cikin addu'o'i da yake akwai hadisin Abu Huraira, manzon Allah yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri wal qillati waz zillati wa a'udhu bika min an azlima aw uzlama. Ya Allah, ina neman tsarinka kada in yi cuta kuma kar a cuce ni. Annabi yana wannan addu'a. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 1543. Akwai hadisin Ummu Salama wanda annabi sallallahu alaihi wasallam, Ummu Salama take cewa idan annabi zai fita gida a kullum, duk sa'ilin da manzon Allah zai bar gida sai yayi wannan addu'a: Bismillah rabbi a'udhu bika min an azilla aw adilla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Ya Allah, idan annabi ya ce bismillah sai ce ya Allah, ina neman tsarin ka, fitan da zan yi ɗin nan kada in zame, fitan da zan yi ɗin nan daga gida kada in zame in bar aqida, aw adilla ko in kai ga bacewa gaba ɗaya, aw azlima ko in yi cuta, Aw uzlama, ko a cuce ni, aw ajhala aw yujhala alayya, ko in yi aikin jahilci ko a jahilce ni. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fita yana wannan addu'a. Akwai riwayar da ta zo yana cewa: bismillah tawakkaltu ala Allah, Allahumma inna na'udhu bika min an nazilla aw nadilla aw nazlima aw nuzlama aw najhala aw yujhala alaina. Wanda duk ma'anarsu guda ne. Hadisin yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 5486, yana Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 4709. Akwai riwaya ma da ta zo Annabi umarni yayi umarni gare mu, yana ta hadisin Abu Huraira. Manzon Allah ya ce: ta'awwazu billah, ku riƙa neman tsarin Allah, min al-faqri wal qillati waz zilla. Sai ce: wa an tadlima aw tuzlama. Ka riƙa neman tsarin Allah kada ka yi cuta kuma kar a cuce ka. Wannan umarni na Annabi Muhammad shi ma ya inganta. Annabi ya yi umarni ga musulmi ya riƙa yin addu'a kada ya yi cuta. Ka riƙa addu'a kar ka yi cuta. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1445. Haɗuwar mu da Allah kamar ƙiftawan ido ne. Ƙiftawar ido. Yanzu ne mutum yana da rai, an jima a ce ya mutu. Wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Abin da kai kana da rai, daga lokacin zai fara aiki a kanka har tashin kiyama. Allah ka sa ƙarshen mu yayi kyau. To Annabi ya kwaɗaitar da mu mu riƙa addu'a kuma mu zama masu hattara, mu riƙa hattara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu daga abin da ya shafi cuta. Abu na huɗu wato shine labudna min difa'il mal. Annabi ya haramta ka taɓa dukiyar musulmi ba tare da daɗin ransa ba. To sannan kuma Annabi ya yi umarni mu tsare dukiyarmu. Kenan kada ka bari a cuce ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kai ka yi cuta, kuma Annabi ya hana ka bari a cuce ka. Kaga kenan gefe biyun duka manzon Allah ya ɗauki matakai a kansu. Babu wani sashi na rayuwarmu da manzon Allah bai yi magana a kai ba, babu shi. Manzon Allah ya hana mu mu cuta, kuma ya hana mu bari a cuce mu. Akwai hadisin Abu Huraira. Ja'a rajulun ila Rasulillah, wani mutum ne ya zo ga manzon Allah. Faqala, sai ya ce, ya Rasulallah, ara'aita in ja'a rajulun yuridu akhdha mali. Kana gani mutum ne ya taho yana son ya ƙwace min dukiya, me ya kamata in yi? Kala, sai manzon Allah ya ce, fala tu'tihi malaka, kar ka bashi dukiya. Kaga manzon Allah ya ce mar wani mutum yana tambaya, wani ya taho yana son ya ƙwace dukiya na, sai manzon Allah ya ce kada ka bashi dukiya. Kala, sai ya ce, ah, ara'aita in qatalani, to ya Rasulullahi, in ya kai fada da ni fa? Kaga yana ga kamar manzon Allah bai fahimci abin ba ne. To ya Rasulullahi, yana iya zuwa da babban makami zai yi fada da ni, me ka gani? Sai manzon Allah ya ce qatilhu, kai fada da shi. Kaga manzon Allah bai ce ɗauki dukiyarka bashi ba har yanzu. Mutum ya taho da nufin ya ƙwace dukiyarka, manzon Allah ya ce kar ka bashi. Sai ce to idan ya yaƙe ni fa, tunda ya taho da makami ai zaka ɗauka an samu larura ko? Sai manzon Allah ya ce ka yaƙe shi, ai mutum ne. Kala, sai ya ce ara'aita in qatalani, to ya Rasulullahi, in ya kashe ni fa, dan yana iya zuwa da makamin da ba ni da irinsa. In ya kashe ni fa? Sai manzon Allah ya ce fa anta shahidun, kai shahada. Kala, sai ya ce ara'aita in qataltuhu, inni na kashe shi fa ya Rasulullah? Kala, sai ya ce huwa fin nari, makomarsa wuta ne. Saboda ya taho da nufin ya taɓa dukiyar musulmi. Dama alkawarin Allah kenan, duk mutumin da ya taɓa dukiyar musulmi babu daɗin rai, Allah ya yi alkawari sai ya ƙona shi a wuta. Saboda haka sai manzon Allah ya ce idan an kashe shi makomarsa wuta ne. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu dalil ala anna man qasada akhdha mali ghairihi bi ghairi haqqin kana alqasidu muhdara dami fi haqqihi. Duk mutumin da ya taho da nufin ya karɓi dukiyarka, al-Imam Muslim ya ce jininsa halal ne a zubar. Saboda haka dan ka tsaya ka yi faɗa da shi, idan ma ka kashe shi babu kafara babu diya a kanka. Sunan babin kenan da al-Imam Muslim ya kawo, shine hadisi na 225. A nan kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mana rangwame, Bai mana sassauci akan mu ɗauki dukiyarmu mu ba mu ɓarawo ba. Manzon Allah bai yi wannan sassaucin ba. Tambaya fa aka yi wa manzon Allah ƙarara, ya Rasulallah, mutum ya taho da nufin ya ƙwace dukiya na, manzon Allah ya ce kar ka bashi, fala tu'tihi malaka, kar ka bashi wannan dukiyar, iyakan tunaninsa ya kashe ka. Manzon Allah ya ce kayi babban sa'a. Wanda aka kashe shi a wannan hanya sa'a yayi, ya yi mutuwar shahada. Me yasa annabi bai ce idan ɓarawo ya taho yana son ya karɓi dukiyar mu ɗauka mu bashi saboda larura ba? Annabi ya fi mu sanin yin haka buɗe babban ƙofan bala'i, buɗe babban ƙofar bala'i. Saboda muddin za ka ɗauki dukiyarka ka ba mu ɓarawo, saboda ya taho da makami yana ganin kai kana tsoron mutuwa, sai ka ɗauki dukiyar ka bashi. Idan ya samu wannan dukiya, ya tabbatar a duniya ba sana'a mai kaiwa irin wannan. Saboda ka kar ka yi tsammanin akwai ranar tubar shi, babu ranar da zai tuba. Sai manzon Allah ya ce kar ka bashi dukiyan. Kaga annabi bai yadda ka ba da dukiyar ba, sai manzon Allah ya zaɓa ma kai musulmi mutuwar shahada. Manzon Allah ya ce ka yarda ka mutu ya fi ka ɗauki dukiyar ka bashi. Kun ga annabi ya toshe mana duk wata kafa na sharri da za ta samu rayuwarmu. Shi mutumin da ya taho gare ka, akwai hadisin Abu Huraira wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kharaja ala ummati yadribu barraha wa fajiraha wala yatahasha min mu'miniha wala yafi li dhi ahdin ahdahu. Idan aka samu musulmi ya ɗauki makami, ba ruwansa da musulmi, babu ruwansa da kafiri ko mutumin banza, yana kashe kowa, in ji manzon Allah, baya bambanta mumini da kafiri, wala yafi li dhi ahdin ahdahu, hatta kafirin amana bai bashi ba. Musulmi ne ya zare makami yana kisan kowa. Sai manzon Allah ya ce falaisa minni wa lastu min, ba ruwansa da ni, babu ruwana da shi. Idan manzon Allah ya ce babu ruwansa da kai, ina mamaki yadda za a yi a samu alaƙa a tsakaninku a ranar tashin kiyama. Duk sallar ka ta banza ce. Duk mutumin da annabi zai ce ba ni ba ka, to babu shakka mutum ya tafi. Allah ka tsare mu. Shi ma wannan hadisin yana Sahihu Muslim, shine hadisi na 1848. Akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud, manzon Allah ya ce sibabul muslimi akhahu fusuqun, musulmi ya zagi dan uwansa musulmi fasikanci, wa qitaluhu kufur, musulmi ya yaki dan uwa musulmi kafirci. Ashe kaga ɗaukar makami kai faɗa da musulmi matakinsa matakin kafirci. Sai manzon Allah ya ce wa hurmatu malihi, hurumin dukiyar musulmi ka hurmati damihi, kamar hurumin jinin musulmi ne. Da dukiyar musulmi da jinin musulmi matsayinsu guda ne. Idan za ka iya ƙwace dukiyar musulmi, to da zubar da jininsa da wannan ƙwace dukiyar matsayinsu guda ne a wajen Allah. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 3947. Saboda haka idan aka ce wani ya taho da nufin ya ƙwace dukiyarka, ya kamata ka sani shi wannan da ya taho da nufin ƙwace dukiyarka, ko da yana furta kalmar shahada, manzon Allah ya ce ba ruwansa da shi. Annabi ya ce babu ruwansa da shi kuma makomarsa wuta ne. Kai kuma fa, akwai hadisin Abdullahi bin Amr yuhaddisu anin nabi, ya ba da labarin annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce man urida maluhu bi ghairi haqqin, wanda aka zo da nufin a ƙwace dukiyarsa babu haƙƙi, faqatala, sai ya tsaya yayyaki, faqutila, sai aka kashe shi, fa huwa shahidun, yayi mutuwar shahada. Ashe ka tsare dukiyarka wajibi ne bisa umarnin manzon Allah. Kamar yadda aka haramta mutum ya taɓa dukiyarka babu haƙƙi, kai ma kuma an hana ka ɗauki dukiyar ka ba ma ɓarawo. Wannan haramun ne a sunnar Manzon Allah. Yana Sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 4771 da kuma Sahihu Tirmizi hadisi na 1420. Hadisin muttafaqun alai, yana Sahihu Bukhari, babu man qatala duna malihi. Ina hukuncin mutumin da zai tsaya ya yi fada saboda ya kare dukiyarsa, hadisi na 2480. Sahihu Muslim, babu anna man qasada akhdha mali ghairihi bi ghairi haqqin, Hadisin 140. Sannan akwai hadisin Sa'id ibn Zaidin. Can mun karanta hadisin Abu Huraira, sannan yanzu ga hadisin Abdullahi bin Amr. Idan ka tsare dukiyarka aka kashe ka, kayi mutuwar shahada. Sannan akwai hadisin Sa'id ibn Zaid. Manzon Allah ya ce, man qutila duna dinihi fa huwa shahid. Idan an kashe ka saboda addininka, idan dai faɗa ya zama an yi shi saboda addininka aka kashe ka, kayi mutuwar shahada. Man qutila duna damihi fa huwa shahid. Wanda aka zo da nufin a kashe shi, kaga an nemi zubar da jininsa kuma aka yi nasara, shi ma ya mutuwar shahada. Wa man qutila duna malihi, wanda aka kashe shi saboda kare dukiyarsa, fa huwa shahidun, shi ma ya mutuwar shahada. Wa man qutila duna ahlihi, wanda aka kashe shi saboda kare matarsa, in ji manzon Allah. Mutum ya taho da nufin zai yi fitsara da matarka, sai ka tsaya ka ce bai isa ba har ka rasa ranka, manzon Allah ya ce ka yi mutuwar shahada. Ka tsare matarka, ka tsare dukiyarka, ka tsare jininka, idan ka rasa ranka a wannan hanyar, manzon Allah ya ce ka yi mutuwar shahada. Hadisin yana Sahihu Tirmidhi, hadisi na 1421. To amma abin takaici, sai aka wayi gari musulmi baya ƙaunar mutuwar shahada, kuma mutuwar shahada ita ce mafi alkhairi gare shi. Sai ka ji ana ciniki da barayi, an ɗauki miliyan 100 an ba ɓarawo, wanda cikin sauƙi ga hanyar da za ka shiga aljanna baka ƙauna, baka so. Mafi sauƙi ka yadda a kashe ka, ka tafi aljanna, baka so. Kuma abin takaici, wannan kuɗin da ka bayar, kana iya sayan makamin da ya fi nashi. Kana iya sayan makami kuma ko da bai kai nashi ba, kana tare da Allah, shi kuma bai tare da Allah. To amma tunaninmu shine rayuwar duniya, ba mu ƙaunar mutuwar shahada. Alhali sahabban Annabi Muhammad wallahi neman mutuwar shahada suke tsawon rayuwarsu. Inda mutum zai ɗauki dukiyar ya bayar don ya yi mutuwar shahada a zamanin Annabi Muhammad, wallahi za su ba da dukiya. Idan mutum ya yi mutuwar shahada, gani ake wannan ya yi babban rabo. Yanzu shahada ta zo maka ga ta nan kyauta, sai aka waye gari musulmi bai son ta. Allah ka tsare mu. Idan ma cuta ce kake tsoro za a wahal da kai, ai Annabi Muhammad ya ce duk abin da ya cutar da musulmi kafara ne. Kaga baka da asara a rayuwarka a matsayin musulmi. Akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri da kuma hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin. Duk abin da ya samu musulmi, manzon Allah ya ce gajiya ce, hatta gajiya, ka duba gatar musulmi a wajen Allah, ka ji ka gaji, sai Allah ya ce ku rubuta mai lada in dai musulmi ne. Gajiya in ta samu musulmi lada ne, kafara ce, sai a gafarta ma zunubi. Wala wasabin, idan rashin lafiya ya same ka, zazzaɓi ya same ka, ciwon kai ya same ka, duk wata mura da kake yi a duniya, wallahi riba kake ci a kanta. Mura idan kayi ana goge ma zunubi a wajen Allah. Sai manzon Allah ya ce hatta shaukatu yushakuha, har dai idan aka samu kaya ta soki musulmi, illa kafara Allahu biha min khatayahu. Allah yana goge laifukan musulmi. Idan ranka ya ɓaci, idan an cuce ka, ka ji ranka ya ɓaci, ka yi fushi, shi ma kansa kafara ce na zunubi, in ji Annabi Muhammad. Saboda haka baka da asara. Duk abin da aka yi na dukanka, na marinka, na cutar da kai, ana kankare ma zunubi ne. In an kashe ka kuma ka shiga aljanna. Ashe baka da asara. Amma ba mu ƙaunar wannan saboda muna son rayuwar duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ta hadisai masu ɗimbin yawa, duk wahalar da za ta same mu rahama ce ta Allah gare mu. Akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri, akwai hadisin Abu Huraira, akwai hadisin Muawiya. A hadisin Muawiya Annabi ya ce ma min shay'in yusibul mu'mina fi jasadi, babu abin da zai samu musulmi a jikinsa, yu'zihi, ya cutar da shi, illa kaffara anhu min sayyi'ati, face sai Allah ya goge mar wasu laifukansa a dalilin haka. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 3412. Akwai hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Manzon Allah ya ce idza ishtakal mu'minu Akhlasahu dhalika min az-zunubi kama yukhallisu al-kiru khabath al-hadidi. Idan mumini ya koka wata damuwa, a dalilin haka Allah yana goge shi daga laifuka, kamar yadda wutar makera take raba ƙarfe da dattinsa, haka nan Allah yake raba ka da laifuka. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 3417. Idan muna son mu zauna a duniya ne, akwai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a Suratul Nisa aya ta 78: aina ma takunu yudrikkumul maut. Duk inda kuke, in ji Allah, sai mutuwa ta same ku. Idan baka son mutuwa a daji, zaka mutu a gida. Mutuwar dai sai ta zo ko. Sannan idan ka dubi Suratul Jumu'a aya ta 8, Allah Maɗaukaki ya ce: "Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu", ka gaya musu mutuwar da kuke gudun ta ɗin nan, fa innahu mulaqikum, wallahi sai ta same ku. Duk inda kake gudun mutuwa sai ta same ka. A Suratul Ahzab aya ta 16, Allah ya ce: "Qul lan yanfa'akumul firaru in farartum minal mauti aw al qatl." Ka gaya musu gudu da kuke yi game da kisa ko mutuwa ba zai amfane ku ba. Idan kun guji mutuwa ko kun guji kisa, lan yanfa'akum, Allah madaukake ce wannan gudun da kuke ba za ta amfane ku ba. Lan yanfa'akumul firaru in farartum min al-maut aw al-qatl. Me Allah ya ce a gaba? Wa izan la tumatta'una illa qalila. In ma kun guji mutuwar ko kisa, to abin da zai, idan ma ka samu tsira, Allah ya ce daɗin da Allah zai baka kaɗan ne, mutuwar da za ta zo. Ga wata mutuwa mai tsada ta zo maka cikin sauƙi ka ƙita, da ka dawo sai mutuwar da labudda sai ta same ka ta zo ta same ka. Akwai wani hadisin Ubadatu bin Samit yana cewa: "Ausana Rasulullah bi sab'i khilal." Manzon Allah ya mana wasiya da abubuwa guda bakwai. Annabi ya yi masahabbai wasici da abubuwa guda bakwai. Na ɗaya, la tushriku billahi shay'an wa in qutti'tum aw hurriktum aw sullitum. Kar ku yadda ku yi shirka da Allah, ko da za a daddatsa ku, ko da za a babbaka ku, ko da za a rataye ku, in ji manzon Allah. Kada ka yi shirka ko da za a daddatsa ka, ko da za a babbaka ka, kuma ko da za a rataye ka. Manzon Allah ya ce na biyu, wala tatruku salata muta'ammidin. Kar ku yadda ku bar yin sallah da gangan har lokaci ta fita. Faman tarakaha muta'ammidan faqad kharaja min al-milla. Idan mutum zai bar sallah da gangan, to yana fita daga tafarkin manzon Allah. Yace wala tarkanu wala tarkabul ma'siya, ku daina aikata laifi, fa innaha sakhatullah, saboda fushin Allah ne. Wala taqrabul khamra, kar ku kusanci giya, fa innahu ra'sul khataya kullaha, saboda giya ita ce uwar dukkan zunubi. Allah ka tsare mu. Manzon Allah ya ce wala tafirru min al-maut aw al-qatl, kar ku yadda ku guji mutuwa ko ku guji kisa, wa in kuntum fi. Manzon Allah yana masahabai wannan wasiya. Wala ta'si walidayka, kar ka saba ma iyayenka, wa in amaraka an takhruja min ad-dunya kulliha. Idan iyayenka za su ce duniyar ce ba ma son ka rayu da ita, manzon Allah ya ce to rabuwa da duniyar ya fi saba ma iyaye. Wala taba asaka an ahlika wa ansifhum min nafsika. Manzon Allah ke wasicin mutum ya kyautata zamansa wato da iyalinsa. Hadisin isnadinsa yana da rauni, yana da'ifu targhib, amma hadisin ya zo muktasaran ta riwayar Abu Darda'i wanda yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 3275. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana wasici kamar yadda ya taho cikin hadisin Ubadatu bin Samit, yana masahabbai wasici. Waɗannan wasiyoyi na Annabi Muhammad su ne suka inganta rayuwar sahabban manzon Allah. In ka dubi Alƙur'ani da hadisan manzon Allah, zaka ga cewar duk abin da musulmi yake nema na tsira, bayaninsu ya taho a ciki. Allah ka samu iya riko da su. Akwai hadisin Abdullahi bin Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslim akhul muslim, shi musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu wa la yuslimuhu. Musulmi bai cutan musulmi, ko musulmi bai mika dan uwansa musulmi. Wato abin nufi a nan, Kamar bala'i da ya same mu, sai ya zamanto ka ɗauki dukiya mai yawa ka ba ma barayi don ka tsira, ka kuɓutar da rai ɗaya, amma ka hallaka rayuka guda nawa? Saboda wannan dukiyar da ka bayar da ita za a sai makami a sake kai hari ga wasu ‘yan uwa musulmi. To ina hadisin manzon Allah, annabi ke cewa shi musulmi yana so ma ɗan uwa musulmi abin da yake so ma ransa. Me zai sa ka yi abin da zai iya zama cutarwa ga ɗan uwa musulmi? Manzon Allah yana cewa man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Hadisin muttafaqun alayh. Ya zo a Sahih Muslim, babu tahrimiz zulmi. Akwai hadisin Wasilatu bin al-Asqa wanda shi ma ya taho inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana shi musulmi baya taimakawa a cutar da ɗan uwa musulmi. Wato shine ma'anan la yadhlimuhu wa la yuslimuhu. Musulmi ba zai cuci ɗan uwa musulmi ba, kuma ba zai ba da ɗan uwa musulmi a cutar da shi ba. In ka dubi bayanin Ibn Rajab a littafin Jami'ul Ulum, sharhin Arba'una Hadis, yana sharhi game da waɗannan hadisai, juz'i na farko shafin 332. Fa innal akha min sha'nihi, shi dan uwa, an yusila li akhihi naf'a, abin da ake so ga musulmi ya zama ko da yaushe yana zama sababin alkhairi ga dan uwa musulmi. Wa yakuffa anhu darar, wajibi ne ga musulmi ya kame duk wani abin da zai iya zama cutarwa ga wani dan uwa musulmi. Sai ya ce wa min a'zami burri alladhi yajibu kaffuhu anil akhil muslim az-zulm. Daga cikin mafi girman abin da ya kamata kai musulmi a rayuwarka ka riƙa tunani shine kar ka zama sababin cutar da wani musulmi. Kar ka yadda ka zama sababi na cutar da wani musulmi. Ibn Rajab ya ce fatadammanat hadhihi nusus kulluha, waɗannan hadisai na manzon Allah sai ya zama suna karantar da mu annal muslima la yahillu isalul adha ilaihi bi wajhin min alwujuh. Karka yadda a ce kai musulmi ka zama sababi da zai sa wani ɗan uwa musulmi ya samu cutuwa a dalilinka, min qawlin aw fi'lin bi ghairi haqqin. In ma ta maganarka ta zama sababin da wani musulmi zai cutu, ko kuma aikinka ya zama sababin da zai sa wani musulmi ya cutu. Abinda Allah maɗaukaki ya faɗa, wallazina yu'dhuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina. Wannan ya taho a Suratul Ahzab aya ta 58. Kaga ya nuna cewar babban laifi ne a wajen Allah, babban laifi ne musulmi ya yi wani zama dalilin da zai sa dan uwa musulmi ya zama ya cutu. Laifi ne wanda yake da girma. Wa inna ma ja'ala Allahu al-mu'minina ikhwa, abin da Alqur'ani ya karantar da mu da kuma hadisan manzon Allah, innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai yan uwan juna ne, liyata'atafu wa yatarahamu, a samu musulmai suna tausayin juna, musulmai suna jin kan juna. Wannan ya samu ayoyin Alqur'ani, ya samu ayar Alqur'ani, ya samu hadisan manzon Allah. Akwai riwayar An-Nu'man bin Bashir, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masalul mu'minina fi tawadduhim wa tarahumihim wa ta'atufihim, misalin muminai ta wajen son juna, ta wajen jin kan juna, ta wajen tausayin juna. Manzon Allah ya ce misalul jasadi, kamar jiki ne, kamar gangan jiki ne. Idza ishtaka minhu udwan, idan wata gaba ta samu ciwo, tada'a lahu sa'irul jasad bil humma wa sahari, sauran jikin gaba ɗaya sai ya amsa. Wata gaba ce ta samu ciwo, amma jikinka gaba ɗaya zazzaɓi ya rufe ka. Saboda haka abin da ya tabbata ta bayanin al-Imam al-Barbahari, haramun ne musulmi ya cutar da duki, ya taba dukiyar musulmi sai da daɗin ransa. Wannan ya samu hujja ta Alqur'ani da kuma hadisan manzon Allah. To sai mu je kashi na biyu na maganar al-Imam al-Barbahari, wanda shine ƙarshen bayanin mu insha Allah. Shakku sani, in ka dubi wannan matsala na muka karanta, ya ce wa in kana ma'a rajulin malun haramun, idan aka samu wani mutum akwai dukiyar haram a tare da shi, faqad baminahu, wannan mutumin ya lamunci abin, dole zai biya. La yahillu li ahadin an ya'khudha minhu shay'an illa bi iznihi, baya halatta ga wani Ya ɗauki wani abu na wannan dukiyar sai da izininsa. Misali, ka san cewar wannan dukiyar ta haramci, mutumin nan ya ɗauki dukiyar haram. Kai baka da ikon ɗaukan wannan dukiya saboda dukiyar da yake tare da ita na haram ne. Kai baka da ikon ɗaukan wannan dukiya. Wanda ya kasance yana tare da dukiyar haram, kai ba za ka ƙwace wannan dukiya daga wajensa ba. Ya ce fa innahu asa an ya tuba haza, tana yiwuwa ya tuba, wanda ya tara dukiyar haram tana yiwuwa ya tuba. Fa yuridu an yaruddahu ala arbabihi, yana da niyyar zai mayar da dukiyar nan ga masu ita, kai kuma ka riga ka ƙwace. Shi yasa ya ce fa akasta haraman, kaga kenan ka ƙwace haram daga wurinsa. Don haka yana nuna maka dukiyar musulmi gaba ɗaya haram ce, ko da wannan musulmin ya tara dukiyarsa ta hanyar haramun, ko da musulmi ya tara dukiyarsa ta hanyar haramun. Wannan musamman ya shafi jami'an tsaro, ya fi shafan jami'an tsaro. Idan aka ce ga barayi ko ga 'yan fashi, idan aka je aka yi maganin su, ai ana samun dukiyar da suka tara. Wannan dukiyar da suka tara, abin da al-Imam Barbahari yake cewa baya halatta gare ku ku ɗauka. Idan ma kun ɗauka, sai dai inda za a mayar wa masu shi, amma ɗaukansa baya halatta gare ka kai. Abin da ya faɗa kenan. Wannan kuma in ka dubi shari'ar musulunci haka yi, shari'ar musulunci haka na ta faɗa. In ka dubi littafin al-Mughni na Ibn Qudama, mujallal na 12, shafin 454, la yakhtalifu ahlul ilmi, duk malaman sunna babu wani malamin da fahimtarsa ta saba fi wujubi raddil ainil masruqa. Idan ɓarawo ya ɗauke dukiyar wani, dole a mayar da dukiyar ga mai ita. Malaman sunna wannan abu da suka faɗa, wannan shine hukuncin su gaba ɗayan su. La wujubi raddil ainil masruqati ala malikiha. In ka duba littafin al-Mughni, dole ne a mayar da dukiyar da aka samu a hannun ɓarawo, a mayar da ita ga mai ita, iza kanat baqiya, idan dukiyar tana nan a fili. Misali, barayi sun ƙwace motar wani, idan an samu mota ba ganima ka samu ba, ba ganima ba ce, domin dukiyar ba ta ɓarawon ba ce, dukiyar ta wani ce, ɓarawo ya ƙwace. To tunda mota an ganta, an san tawaye, za a nemi mai motar nan ne a bashi. Wannan ita ce sunnar Manzon Allah. Fa amma in kanat talifa, idan ya zama dukiyar ta ɓace, ta salwanta, fa al sariqi raddu qimatiha, ai dole ne ɓarawon ya mayar da wannan kima. Idan an kama ɓarawo, idan aka kama ɓarawo, dukiyar ya riga ya kashe ta, dole sai ya nemo ta. Wannan ita ce ka'ida ta sunnar Manzon Allah. Aw misliha in kanat misliya, quti'a aw lam yuqta, musiran kana aw musiran. Malaman sunna sun ce ko da za a yanke hannun ɓarawo, sai ya mai da dukiyar sata ga mai ita. Ko da za a yanke hannunsa, sai ya mai da wannan dukiya, domin hukuncin da yake kansa hukuncin Allah ne. Wannan hukunci da yake kan ɓarawo ba madadin dukiyar da ya sata ba ne, dukiyar da ya sata mallakar wani ce, don haka dole sai an mayar masa. Kuma malaman sunna suka ce mu'siran kana aw musira, ko da ɓarawon ya talauce daga baya, wannan dukiyar tana nan a kansa, sai ya mai da ita kafin ya mutu. In ba haka ba, alkawarin nan na Allah sai ya kona shi, saboda dukiyar ba tashi bace. Shine ya ce wa hadha qaulul Hasan wa Nakhai wa Hammad, ya ƙirga malaman sunna waɗanda suka tabbata akan wannan fahimta. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya gafarta mana kurakurai, Allah ya ba mu lada abin da muka dace da faɗansa daidai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.